Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahama, annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala za mu tattauna game da rikicin Falasɗina da Isra'ilawa a karo na 60. A shirin da ya gabata mun manta mun faɗi a wato karo na nawa ba ne, karo na wato 59. Inda yanzu kai tsaye za mu shiga cikin shiri na 60 game da wannan rikici wanda ya janyo asarar rayuka da dama tsakanin Falasɗinawa da Yahudawa, musamman dakarun su Isra'ila ɗin. A wannan karan za mu tattauna game da nasarorin da dakarun Falasɗinawa suka samu a wannan yaƙi da mummunar rana wacce, ko mu ce munanan ranaku kai tsaye, waɗanda sojojin Isra'ila suka yi ikirarin sun gani a cikin wannan yaƙi. A shekaran jiya yaƙi ya yaƙi, gumurzu ya yi gumurzu, musiba ta yi musiba, ta kai ga su kansu dakarun Isra'ila sun fito sun ce wannan rana ce mai matuƙar wahala. Wannan baƙar rana ce a wajensu, saboda a ranar ne suka kutsa ɓangaren Khan Yunis. Wannan kutsa da suka Khan Yunis ba ta yi musu daɗi ba, saboda sun fuskanci mummunar turjiya daga wajen dakaru na ainihin Hamas. Abin da yake faruwa shine, a da can sojojin Isra'ila a wato arewaci na zirin Gaza sun fafata da Hamas a wani yanayi wanda suke iya ɓuya a wasu gurare, musamman gine-gine waɗanda suka wato kori mutanen gurin, saboda duk lokacin da za su yi farmaki sukan ce a gudu a bar gurin, galibi sukan sako da takardu ta sama. To sukan yi amfani da irin gidajen mutane da suka fita daga gidajen ko wasu gidaje da suka rusa, su mai da wannan gida zama ganuwa. Ta nan suke iya yin fafatawa da su da dakarun Hamas, kamar da za mu je su da yawa suna kai musu farmaki su ce su rusa musu, sun kashe sojojin Isra'ila da ke ɓoye a cikin wani gida. To lokacin da suka fito daga arewaci na zirin Gaza, bayan sun gudo daga can, suka nufaci kudancin Gaza ɗin, inda suka nufaci birnin Khan Yunis. Suna fara fuskantar Khan Yunis, sun fuskanci turjiya da dakaru na Hamas, saboda sun fuskanci birnin Khan Yunis ne babu wani guri da za su laɓe, duba da kasancewar suna amfani da ƙone dukkan kayayyakin more rayuwa kamar ƙone dazuka, gonaki da wasu kayayyaki waɗanda za su jefa talakawa ko mu ce 'yan ƙasa ko waɗanda ake yaga a cikin wahalar da dole za su iya miƙa wuya. Sun yi wannan a arewacin Gaza, amma hakan ba zai taɓa yiwuwa a yankin Khan Yunis ba. Dole in za su yaƙin sai dai su darfafa Khan Yunis ɗin kai tsaye ba tare da sun lalata wasu kayayyakin more rayuwa waɗanda su ainihin Falasɗinawa suka dogara da su ba. Haka zalika ƙone musu gonaki ko wasu abubuwa makamantan haka. Haka ta sa dole suka yi amfani da manya-manyan tankokin yaƙin su wajen kutsawa birnin Khan Yunis. To sai dai a daidai lokacin da suke kutsawa birnin Khan Yunis, sun samu dakarun Hamas suna fito musu da ƙarƙashin ƙasa kamar fatalwoyi. Suna fitowa ɗauke da manya-manyan rokoki suna tarwatsa musu tankoki, wanda a shekaran jiya kawai sun tarwatsa tankar yaƙin Isra'ila guda ɗaya har guda 24, kamar yadda Abu Ubaida, ainihin jagora na Falastinawa, duk da yake bai fito ya bidiyo ba, kuma za mu shiri na musamman akan rashin fitowar Abu Ubaida daga baya. Abu Ubaida ya ambaci cewa sun, kamar da suka rubuta a shafin su, ya ambaci cewa cikin awanni sun tarwatsa tankokin yaƙin Isra'ila ɗaya har guda 24 tare da kashe adadi mai yawa na sojojin Isra'ila.
24
To abin mamaki, a jiya kuma ma sun sake tarwatsa tankokin yaƙi ɗaiɗai har guda 23 gami da kashe sojojin Isra'ila kusan mutum 20. Duk da yake ita Isra'ila ta ɓoye tana cewa mutanen da aka kashe ba su mutum uku zuwa huɗu ba. Amma tabbas sojojin da ainihin Hamas sun kashe sun fi mutum 20. Idan muka haɗa kenan, Hamas sun tarwatsa tankokin yaƙin Isra'ila kusan guda 48 a cikin awanni 48. Cikin kwanaki 2 kacal, wanda ba a san me suka tarwatsa ba a yau, domin suna ci gaba da gumurzu.
Ga dukkan alamu a yau kaɗai dakarun Alkassam sun tarwatsa tankokin Isra'ila sama da guda 80. Saboda a ɗazu-ɗazu a shafin Abu Ubaida aka sanar da cewa sun tarwatsa tankoki guda 79. Ba da jimawa ba Abu Ubaida ya sanar da cewa a shafin su, ba a rubuce ba a bidiyo ba, ya sanar da cewa sun tarwatsa tankokin Isra'ila a cikin awanni 72, wato sun tarwatsa tankoki ɗaiɗai har guda 135. Awanni 72, kwanaki 3 kenan. Cikin kwanaki 3, idan a cikin kwanaki 2, wato awanni 48, sun tarwatsa tankoki 48, to kuma a yau ɗin ya ce sun tarwatsa tankoki da suka kai kimanin 135, to ba shakka sun tarwatsa tankoki sama da guda 80 A cikin rana ɗaya kawai a yinin yau. Saboda yinin yau ɗin akwai abubuwa da yawa waɗanda suka faru a wannan yaƙin, akwai wasu 'yan bidiyoyi za mu saka muku wasu a cikin group insha Allah ta'ala. Wannan adadin da Abu Ubaida ya ce sun tarwatsa yana nuna maka irin gagarumar nasarar da Hamas suke samu a cikin wannan yaƙin a kwanakin nan na ƙarshe, a kwanakin da Isra'ila ta ƙara ɗaukar zafi, ta ƙara cin alwashi da yunkurin sai ta ga bayan Hamas bayan an dawo daga yarjejeniyar tsagaita wuta. To a wannan kwanakin kuma Hamas suka fi tsananta cin nasara. Daidai da abin da Abu Ubaida ya faɗi, ya ce sun kashe da yawa daga cikin sojojin Isra'ila tsakanin waɗanda suka harba musu rokoki da makaman Yasin masu lamba 105 da sauran nau'ika na kayayyakin yaƙin su, waɗanda suka ce sun kashe su a bakin wasu gidaje a Gaza, waɗanda suke ƙoƙarin shiga waɗannan gidaje, wala Allah gidajen fararen hula ne, suna ƙoƙarin kutsa waɗannan gidaje, Hamas suka ci musu suka halakar da su, da waɗanda kuma suke ƙoƙarin shiga gidajen ƙasa na dakarun Hamas, kamar da suka ce sun bar musu wasu gurare da suka musu takabar ma suna kai musu shigo shigo ba zurfi. Duka waɗannan gurare suna zaton cewa dama ce suka samu, sai sun je gurin sai su ji dakarun Hamas sun tada musu da bama-bamai, wanda ya ce sun kashe musu sojoji masu yawan gaske, wanda bai faɗi adadin sojojin da suka kashe ba. Wannan sanarwar ya yi ta ne 'yan awanni da suka gabata, ba da jimawa ba a yau ɗin nan. Bari mu koma daga baya mu ji ta yaya aka yi dakarun Hamas suke cin wannan nasara, suka ci wannan gagarumar nasara akan sojojin Isra'ila. Kamar da muka ambata muku, sun baro arewacin zirin Gaza sun nufaci kudanci, inda a tafiyar da suke yi sun nufaci birnin Khan Yunus. Sai dai matsalar da suka samu, sun fuskanci Khan Yunus a matsayin fili fetal. Fili fetal, tankokin yaƙin su suna wato a sarari, wanda hakan ya bawa Alƙasam damar yi masa fato su ainihin tarwatsa waɗannan tankoki.
Yadda al'amarin ya kasance shine, a lokacin da suke kutsa Khan Yunus, dakarun Hamas sun tarwatsa tankokin yaƙin Isra'ila a guri guda ɗaiɗai har guda 18. Tankoki 18 a waje ɗaya suka tarwatsa musu. Daga nan gurin suka sake tarwatsa wasu guda huɗu daban, in ka haɗa zai baka 22. Suka ƙara tarwatsa wasu guda ainihin biyu daban.
Idan ka haɗa zai baka tankoki guda 24, wannan na shekaran jiya kenan. Na jiya kuma guda 23 shine zai baka 48. In ka haɗa da 79 da wasu daga ciki waɗanda suka faru a yau ɗin nan, zai baka adadin da suka ambata guda 135 a cikin kwanaki 3.
Haka zalika, yana ɗaya daga cikin nasarorin da Hamas suka samu, sun sanar a shafinsu cewa sun rushe wani gida wanda sojojin Isra'ila masu yawan gaske suka taru a cikin wannan gida, inda su kuma dakarun Hamas suke laɓe, suka buɗe wannan gida wuta, gidan ya rufta da su, suka faɗa, ya danne su, ya zame musu makabarta. Shine a gurin muka ce sojojin Isra'ila, afuwan, da sojojin Hamas sun nutsar da dakarun Isra'ila a ƙarƙashin ƙasa, domin sun ce gaba ɗaya mutanen da ke cikin wannan gida ba wanda ya tsira, domin wannan gini da ya faɗo ya zame musu kabari. Haka suka halakar da waɗancan sojoji na Isra'ila a cikin wannan yaƙi. Haka zalika a yankin Jahruddin, a nan gurin sojojin Hamas sun ce sun kai hari akan wani babban sansanin sojin Isra'ila, kuma sun kashe wato sojoji masu yawa, kamar yadda Sarayar Qudus suka sanar da cewa sun kai hari akan sansanin sojin Isra'ila a gabashin wato Gaza, a yankin wato Shuja'iyya, wanda wannan yanki na Shuja'iyya an yi wani gumurzu a jiya mai munin gaske tsakanin dakarun Isra'ila da na Hamas, wanda wannan gumurzu ya tashi hankali sosai domin ba a taɓa ganin irinsa ba. To a wannan gumurzu sun kashe musu sojoji da yawa, sannan sun tarwatsa musu tankoki masu yawan gaske. Haka zalika sun fafata a wani yanki na Jabaliya, wanda shi ma yaƙin bai wa sojojin Isra'ila daɗi ba, domin wancan guri da muke ambata da Shuja'iyya ba ƙaramar nasara da dakarun Hamas suka samu a yaƙin ba. Sun kashe da yawa daga cikin sojojin Isra'ila, suka koma mazauninsu ba tare da an kashe musu mutum ko ɗaya ba, kamar da su suka ambata. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan wani ɓangare ne daga cikin irin nasarorin da dakaru na Hamas suka samu a yaƙi. Kuma a gurin mun saka muku wani bidiyo irin yadda suka riƙa bin tankokin suna tarwatsawa, suna bin dakarun su suna harbin su da makamai masu linzami. A ɗaya daga cikin muhimman abubuwa da ya kamata a ce mun yi tsokaci a kai shine martanin Eli Cohen, mai magana da yawun Benjamin Netanyahu, Prime Minister Isra'ila.
Ali Cohen shine sakataren harkokin waje. Na maganganu da ya akan Abbas Mahmud, yana da maganganu da za mu tattauna akan su daga baya watakila zuwa gobe, akan sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato Antonio Guterres, inda ya zarge shi da cewa yana goyon bayan Hamas. Menene hakikanin wannan magana? Insha Allahu ta'ala a shirinmu na gobe za mu yi magana akan zargin Eli Cohen ga ainihin wato Antonio Guterres. Bari mu ci gaba da magana akan maganar Eli Cohen akan wato daular Falasɗinawa, wanda Al Jazeera su ne suka wallafa wannan labari kuma suka tabbatar da cewa martani yake wa Abbas Mahmud.
A cewar Eli Cohen, Falasɗinu ita ce matsala, ba ita ce mafita ba. Kula fa da maganarsa. Samuwar daular Falasɗinu, a kafa ƙasar Falasɗinu mai cin gashin kanta, wannan shine babban matsala. Ba wai samar da ita ne zai zama mafita ga wato game da wannan yaƙin ba. Wato shi a wajen Eli Cohen, Kar wato Falasɗinawa su yadda ba su da daula, su yadda cewa ba su da wata ƙasa, su yadda ma in son samu sane su gudun hijira su bar Gaza, ya zama da cewa ba su da wani tarihi a Falasɗinu gaba ɗaya, ya zama yanki ne na Yahudawa. Wannan kawai shine mafita, ba wai a kafa musu ƙasa mai zaman kanta ba. Ba shakka wannan magana ce ta san kai. Ali Cohen ya yi wannan magana ne ga Mahmud Abbas, wanda Mahmud Abbas ko ya san waye, jagora ne na Falasɗinawa wanda yake rajin idan an ga bayan wannan yaƙi ko kuma idan Isra'ila ta ga bayan Hamas an cimma matsaya a bisa tsarin Turawan Yamma cewa za a raba Gaza, a naɗa shi a matsayin shugaban ƙasa. Domin shi tun da yake da shi da tawagarsa suna neman 'yancin Falasɗinu ne a ƙarƙashin tsarin demokuraɗiyya, saɓanin Hamas da suke ganin babu wata mafita, babu wani 'yanci da za su samu, babu wani adalci da za a yi musu a ƙarƙashin mulkin demokurasi. Saboda haka yake cewa shi Abbas Mahmud a shirye nake da in karɓi jagorancin zirin Gaza, wato idan an kawo ƙarshen wannan yaƙi. Wannan magana da ya faɗa ita ce ta ɗauki hankalin Ali Cohen, yake cewa ai samar da daular Falasɗinawa shine matsala, ba wai samar da ita ne mafita ba. Wannan magana ta Ali Cohen duniya ta kalle ta a matsayin wato kamar wani tonon asiri ne na cikin gida yawa Isra'ila, duba da kasance Isra'ila ɗin suna ɓoye-ɓoye, iyayen gidanta suna ɓoye-ɓoyen cewa suna so a kawo ƙarshen matsalar nan ta hanyar raba wato ƙasar Falasɗina. Ali Cohen ya rushe hakan da abin da ya farta. Ya fito da hakikanin manufar Isra'ila, babu wani ɓoye-ɓoye, manufar Isra'ila shine yunƙurin ganin bayan Falasɗinawa. Duk wani abu da za a ce an ware musu guri mai aminci ba gaskiya ba ne ba. Shi yasa za mu ga ƙasar Egypt, duk da yake ita ma akwai zarge-zarge a kanta, za mu ga cewa bata amince da 'yan gudun hijira su tashi daga zirin Gaza su bi mashigar Rafa su shiga Misir ba, ba su yarda da wannan ba. Domin yana da yaƙini kamar da muka gabatar muku da shiri akan cewa wani yunƙuri ne na raba su da ƙasar su, wanda a halin da ake ciki yanzu gurin da aka ware wa 'yan gudun hijira a matsayin sansani ya cika, yayin da 'yan gidajen wasu mutane da suka ba su aro shi ma duk ya cika. Hakan ya bayar ga 'yan gudun hijira da dama na Falasɗina suna kwana ne a titi, yayin da wasu bayan kwana a titi abin da za su rufa ma yana musu kaɗan, sai ɗan abin da suke samu na tallafi. Amma duk da haka sojojin Egypt suna nan tsaye akan iyaka, sun hana 'yan gudun hijira ta taɗa cikin Egypt, domin yana ganin matuƙar aka ba su dama suka fara tattaɗa to shikenan za su gudu su bar yankin su. Daga zarar sun gudu sun bar yankin su, Yahudawa za su mamaye, shikenan sun zama tarihi. Sai zamanto cewa gaba ɗaya yankin Falasɗinawa ya koma hannun Isra'ila, ba su da wani tarihi, ba su da wata ta cewa. Sai zamana cewa su za su dawo suna yawo a duniya a wawwatse, ba su da ƙasa, kamar da da su Yahudawa suke wawwatse a duniya ba su da ƙasa, suka zo a matsayin 'yan gudun hijira suka mamaye yankin su suka ƙwace masa ƙasa. Wannan abin da ya yi, ko da a ce yana tare da Turawan Yamma, akwai buƙatun da yake biya musu, kuma sakacin waɗannan ƙasashe na Gabas ta Tsakiya irin su Egypt da sauransu, su Jordan, sun taimaka ƙwarai wajen Turawa su mamaye wannan yanki. Akwai son zuciya a tafiyar su, to amma a nan gurin ba za mu zarge shi ba a ƙoƙarin kare Falasɗinawa daga faɗawa cikin gudun hijirar da zai bai ga raba su da ainihin yankunan su. Wannan shine takaitaccen abin da za mu tattauna akai a wannan shiri a yanzu. Insha Allah ta'ala ku saurare mu a shiri na gaba inda za mu ɗora akan menene dalilin ɓacewar Abu Ubaida da kuma rashin ganin sai yana fito yana jawabi saɓanin abin da aka saba ji daga gare shi a koda yaushe. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala mu daga dakatar ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.